Sashen shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne da fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ta ɗauki nauyin kamuku, da nufin sanar da al'umma irin aikace-aikacen da wannan gwamnati ta Baba Mai Talamis ke aiwatarwa ko kuma take kan aiwatarwa. Shi dai wannan shiri na zuwa muku ne a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, sai kuma maimacinsa a ranar Lahadi da ƙarfe 9 zuwa 9:30 na dare. Haka zalika muna sake gabatar muku da wani sabon shirin fil a ranar Litinin da ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, shi ma a saurari maimacinsa a ranar Laraba da ƙarfe 11 zuwa 11:30 na dare. A cikin shirin na wannan makon za ku ji cewar yanzu haka mutane 8 ne suka rage waɗanda ke ɗauke da cutar corona a faɗin jihar Jigawa.
A mutanen da suka rage a isolation center ɗinmu gaba ɗaya, isolation center ɗin guda uku, a guda takwas ne. Akwai guda biyar a Fanisau, akwai guda biyu a infectious disease center, akwai kuma ƙwaya ɗaya a Rasheed Shekoni.
Hakanan muna tafe da jawabin da kwamishinan ruwa na jihar nan ya yi ga manema labarai kan irin aikace-aikacen da ma'aikatar ruwa ta jihar nan ke yi duk da wannan annoba ta corona a faɗin jihar ta Jigawa.
Saboda duk inda gyara ya faru, ko a gaya mana ko gwamna aka kira aka yi wa abin nan yana ko jiya mun fodin aikin gyaran ruwan tuka-tuka, a gyaran ruwan famfon garin Kaugama Amin, wanda ya mun fodin ya je ziyara ne ta ayyuka ya tadda aikin aka gaya masa ya mun fodin. Kuma ya aiko min irin wannan ayyukan na garuruka da yawa, wani conversion ne zuwa sola, wani gyara ne, wani sabon aiki ne. Saboda haka akan maganar aikin ruwa gwamna baya da iyaka.
Ku biyo mu sannu a hankali, muna ɗauke da ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa, riƙe da sitiyarin shirin na wannan rana. Muna kuma addu'ar Allah ya kare mu ga dukkanin abubuwan da suka fi ƙarfinmu, amin. Kafin mu shiga cikin shirin kacokan, bari mu fara ɗaukar wannan saƙo.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce makillace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, za mu fara ɗauko sahun shirin a wannan makon ne daga ma'aikatar ruwa ta jihar Jigawa, inda za mu fara sanyo muku kashin farko da tattaunawar da abokin aiki Zulkifila Abdallah Dago ya yi da kwamishinan ruwa na jihar nan Alhaji Ibrahim Garba Hannun Giwa kan irin aikace-aikacen da ma'aikatarsa ke yi a lokacin wannan annoba ta corona. Kwamishinan ya fara da yin addu'a ta neman sauƙi ga wannan annoba ta corona ga al'ummar jihar Jigawa da ma duniya baki ɗaya.
Ya dace mu fara da yi wa mutane a addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da mu daga wannan hali da muke ciki na rufe duniya gaba ɗaya, wanda duniya ce aka rufe ba kawai Najeriya ko jihar Jigawa ba, saboda cuta da ƙasashen yamma na Turawa suka yi mata yekuwar ta zama annoba. Ko me yake faruwa, mun riga mun san mafi yawanci mutane masu ƙaramin ƙarfi, kuma aka ce ka zauna, wani sai ya fita zai nemi na cin yau da na gobe, to ta kila ba kowa za ka iya bayanin da zai iya fahimta me dalilin ba. Amma dai dalilin shine yadda aka yi ta mace-mace musamman a ƙasashen waje, aka zo aka yi ta mace-mace a ƙasashenmu.
To ganin cewa watakila ko me ake ciki, kare rai da kuma lafiya suna da matsayin da za a iya haƙuri abu doka saboda su. Mun sani dokar tana da tsauri kuma binta yana da wahala. To amma muna yawa mutanen mu godiya da kuma ban haƙuri akan juriya da biyayya da suke da shugabanci. Kuma muna fatan Allah ya mana mafita. Muna kuma neman mutane su yi ta addu'a a masallatai da gurin sallarsu a matsayinsu na ɗaya ɗaya. Kowa ya yi sallah ya yi addu'a, kowa ya ba da sadaka ya yi addu'a, musamman mata da yara a gida su yi addu'a. Allah maɗaukin sarki, ga halin da duniya take ciki, Allah ka fitar da mu, Allah ka sama mana abin yi. Kuma muna yi wa mutane godiya da ma fahimtar abin da aka yi. Da wannan na fara saboda ana cikin lokacin da ya kamata ne a yi wa mutane jaje na duniya gaba ɗaya. Tambaya da aka yi akan maganar aikin yadda aka yi bajan na ƙasa da a nan Jigawa, yadda aka yi bajan na ayyuka da kuma yadda ake kasafin kuɗi amin da kuma yadda aka fara kashe su. To mu a nan ministry, duk da dai wannan ma'aikata tana cikin ma'aikatun da hutu da aka bayar na kar a yi aiki saboda faruwar nan cuta ba ma ciki, saboda ma'aikata ce da take samar da ruwa. Ruwa kuma shi kansa rayuwa ne, kuma ruwa yana cikin abin da yake maganin cutar ma. Don wankin hannu da sabulu mai kyau ko da toka mai kyau, wanda shi ne ya kamata ka gaya mutumin karkara, bai ma kamata ka gaya masa wani abu mai suna sanitizer ba, don bai ma san shi ba tukuna, amma yana kusa da sabulu ko yana kusa da toka. To wajibi ne ma mu a ƙara mana ƙaimi, aka ƙara mana mu cewa mu fita mu yi aiki, don sai da ruwa za a yi maganin tsaftar da za ta kawo maganin cuta. Shi sa kullum wanda suke zama a ofis suke aiki muna zama, wanda suke fita waje muna fita. Ayyukan duk da aka yi, misali kamar irin na suka zaure, na Dutse da ake yi, na Gumel da na Birnin Kudu, mafi yawanci duk inda ake aiki za ka ga cewa tim muke yi ma muje, da ba sai na je ba. Amma yanzu zuwa mu da aka yi na Kazaure, da ni da famanan sakatare da MD da kowa, duk ma'aikatanmu na nan Dutse wanda suka shafi aikin taimakawa za su iya ba da gudunmuwa ko su ce to kai to kai, ko su zare ido aikin yayi, ko kuma su yi aiki da ilimi yayu, duka sai da muka je Kazaure. Kuma alhamdulahi an yi ayyuka da yawa wajen kisan kuɗin wannan lokaci. Da fari kafin zuwan wannan cuta da aikin ministry dai shine aikin gyare-gyare da kuma sabbin aiki. To an yi ayyuka na constituency project na kwata ta farko, kwata ta biyu ma an tallata an ba da kuma aikin, wanda mafi yawancinsu ayyuka ne na tuƙa-tuƙa da sola da kuma abin da ya shafi wani gurin kuma ka iya cewa gyaran masallatai, wannan ba namu ba ne. Amma nan dai akwai aikin sola, akwai aikin tuƙa-tuƙa, akwai abin da ake cewa gurin ɗaukar ruwa, water collection point, wanda ake yin rijiya a sa somo ƙarami, a sa tankuna manya kamar guda biyu na roba, a haɗa ruwa, wanda a nan za ka je ka matsa, ba ja za a iya yawo a gari ba. Mun yi da yawa gaskiya. Ni na san kuɗin da aka yi a wannan aikin constituency project na farko da na biyu, na san za ka iya kista shi da an kashe kuɗin da bai kasa da miliyan 500 ba. Kuma an yi aikace-aikace na gyararraki na sola a gurare da yawa, garuruka da yawa ne, wanda list ɗinsu in zan karanta ma ya fi ƙarfin wannan hirar tamu. Da duk inda gyara ya faru, ko a gaya mana ko gwamna aka kira aka yi wa abin nan yana ko jiya mun fodin aikin gyaran ruwan tuka-tuka, a gyaran ruwan famfan garin Kaugama amin, wanda ya mun fodin ya je ziyara ne ta ayyuka ya tadda aikin, aka gaya masa ya mun fodin. Kuma ya aiko min irin wannan ayyukan na garuruka da yawa, wani conversion ne zuwa sola, wani gyara ne, wani sabon aiki ne. Saboda haka akan maganar aikin ruwa gwamna baya da iyaka. Kuma mu a nan ministry duk abin da aka samu haka muke yi. Ko ina yanzu muna nan muna aikin. Aikin da aka dakatar ma saboda an rufe Kano ko an rufe Jigawa, an rufe Dutse ko Gumel, mun ba da takarda watan da ya wuce, yanzu an koma ana aikin. Kuma takardar mu duk inda aka nuna cewa ni ma'aikacin ruwa ne zan je guri kaza in wuce, ana baiwa mutane dama ko a jihar mu ko a jihar Kano. Saboda haka ana nan ana aikin ruwa kace kace a gurare da yawa. Da yanzu haka akwai gyare-gyare a gurare da yawa ana yi, kuma akwai sabbin ayyuka ana yi. Na kurkusan nan da zan iya gaya ma shine mun je mun yi gyararrakin duk wata na'ura. Na ce na'ura ana nufin ko inji ko famfo ko kebul ko high lift ko wani abu dai wanda zai hada a jawo ruwa. To kusan an gyara mafi yawancinsu ko dukkaninsu na Kazaure. An tashi tashoshinsu. Mutanen Kazaure suna da matsalar ruwa, kuma wannan ba matsala ce da ta shafi tare dam ɗin Gari Dam, wanda Gari wani dam ne na jihar Kano, kuma gwamnatin tarayya take so ta ɗauko shi ta Ɗauko shi ta haɗa shi da haɗe Jama'are, saboda ayyuka da ake na ruwa, shi yake baiwa wajen Bichi a jihar Kano ruwa da Kunci, shi ke baiwa wajen Kazaure da sauran ƙananan hukumar na kusa ruwa, musamman babbar tashar mu ta gada. Daga nan ake samun mafi yawancin ruwan da yake kashi 80 na ruwan da ake samu daga nan ake samu, ake tace, ake bai garin Kazaure. To yin katuwar matatar ruwa da gwamnatin tarayya ta kashe kuɗi wajen biliyan 4, domin biliyan 3 da miliyan 800 aka kashe, sai ka gyara wancan dam ɗin wannan matatar ruwa za ta yi aiki. Shi sa a gwamnatin tarayya take kashe kuɗi wajen biliyan 3 wajen gyara dam ɗin. To a da ta kusan gama aikin ta datse a watanni 2 baya da suka wuce, yanzu muna wata na uku, wanda kwanan nan ake jin watakila ba zai wuce wata 1 ko kwana 20 ba za su buɗe. A iya rubutun da suka mana cewa za su yi wata 3 suna aiki, mu lokacin ya kusa. Saboda haka ba a samun ruwa yanzu haka a gada na tacewa a tura. Wannan ba laifinmu ba ne, laifin tura ruwa da CGC suka tada dam ɗin a Gari Dam ne. Kuma sun rubuta jihar Kano, jihar Kano sun rubuto mana cewa za a tsare wannan mata, wannan ruwa ba zai je ba. In sun tsare shi za su gyara hanyar ruwan ya zama hanya biyu ce. Yanzu hanya ɗaya ce take zuwa, mu tace mu tura mutane manoma su yi noma. To amma za a yi hanyar ɗaukar ruwan biyu, wanda zai kawo mana ruwa mu tace daban, wanda zai bai manoma ruwa daban. Buɗe dam ɗin ake so a yi, ƙaruwa ce ba ci baya ba ne. Saboda haka ina kira da mutanen Kazaure, muna ta ƙoƙarin mu nemi alternative ta gyara wasu rijiyoyi da aikin ya kashe wajen guda takwas, za mu iya gyara huɗu. Muna nan muna ƙoƙari, watakila zai ba da 'yar gudunmuwa kafin a buɗe wannan gurin. Kuma tunda damuna ma ta zo, na san aka yi ruwa mai yawa, to akwai gurin wata fadama da ake cewa ruwan gare, shi ma yana cikin gun da yake kawo ruwa gurin. In aka yi ruwan sama mai yawa ma ko ba a buɗe dam, muna da ruwan da za mu tace mu ba su. Saboda haka in Allah da dai wahalar su ta kusan karewa. In ma ba a buɗe dam ban aka yi ruwan sama babba, ita wannan hanyar ruwan gare za ta kawo ruwa da za a buɗe. Saboda haka 'yan rijiyoyin da ake amfani da su a tura musu ruwan za su ga ba mai yawa ba ne. Kazaure kenan. Amma gwamnati duk abin da za ta gyara ta gyara. Daman busta ce ta tura ruwa a Ganguli da kuma high lift a shi gada ɗin, wanda duk an kawo su, a na kyauta zaton ma an sa su yanzu nan. Wannan da ya zo watakila albishirin an gama sa su zai zo ya gaya mu. Akwai Gumel, ita ma lokacin da aka zo rufe, gwamna ya ce mu lalumo gyaran ruwa mu musu gyare-gyaren ruwa, domin ba za ka rufe guri babu ruwan da za su sha ba. Su ma an yi bil a yanzu haka, gwamna ya ba da approval, ana can ana ya ba da ya sahale, ana can ana yin aikin. Kuma dama akwai aikin su wanda ya kwantai tun kafin mu kwamishinoni mu dawo, wanda ake yi na gyara guraren da a ƙoƙarin yin hanyoyi na cikin gari aikin hanya ya taɓa shi. To mutanenmu suna can suna wannan aikin, kuma an ba da dama a yi wannan aikin na gyaran, mafi yawanci gyaran injina ne a Gumel. Sa'an nan a Dutse dama mai girma gwamna ya ba mu dama an sai famfuna guda 43, rijiyoyi 43 kenan sun lalace, da in ba famfo ba rijiya. Nan ma kusan an gama sa su, kuma an ba da wata damar yanzu a gyara injina guda wajen biyar da suka lalace. To shekaran jiya ma MD ya aiko min da wata tashar mu guda ɗaya da ta kama wuta saboda an kawo wuta da ƙarfi an ɗauke. To nan ma muna ta ƙoƙarin gyara, yanzu dai gwamna ya ba da approval ana wannan gyare-gyare. Sai Birnin Kudu, nan ma an ba da dama a je a gyara duk abin da ya tsaya na ruwa da injina da famfo-famfo. Dama kuma a wannan ƙungiya ta ake cewa Third National Urban Water Sector Reform, wadda aikinta ne gyara ruwan garin da ya zama birni, Birnin Kudu muka bayar ana musu aiki na kusan miliyan 800 da wani abu. Kuma suna nan yanzu haka sun yi rijiyoyi akalla sun kai 12, suna nan suna manyan tankuna a garin. Kuma mu ma mun je yanzu haka mu muna yi, su suna yi a garin Birnin Kudu. Da haka na san daga wancan lokaci zuwa yanzu gwamnati ta kashe a wannan ma'aikata kuɗi ya haura 1 biliyan naira a cikin ayyukan da ake yi. Kuma wannan ya samu delay ne saboda yadda duniya ta samu rigima, da yadda kuɗin arzikin duniyar ma ya yi ƙasa, da yadda kuɗin da ake samu daga mai ya yi ƙasa. An san da ana samun wajen, ana samu aƙalla in ana samun, in jiha tana samun biliyan 5, yanzu a wannan lokacin ba ta samu biliyan 3 ba, saboda abin da ake samun kuɗin mai ya faɗi, sai da ya kai ana sai da mai dala 20 da wani abu maimakon dala 50 da wani abu da aka yi bajet a kansa. Ka kusan an taɓa sai da man ƙasar nan dala 100 ma a gwamnatocin baya da suka wuce. To ka yi tunani, wanda ake sai da shi an sai da shi dala 100, yanzu ana sai da shi dala 30, dala 20 da wani abu. To ka san bai fi an kai kuɗin da zai zo ba, abin da yake zuwa gwamnatocin jihohi. Duk da cewa akwai gudunmuwa da Federal government take dan basu dan a hada a tashi, amma abin bai kai na baya ba. Don haka zaka ji abubuwan da ake kashe a kowace ministry ba zai kai na abin. Yanzu haka an kai budget don gyaransa, a rage 'yan kuɗaɗen da ake gani, kuɗin da ake samu ba zai kai abin da aka tsara za a kashe ba. Amma abin da aka rage din, ni a ganin a jihar Jigawa bai taka kara ya karya ba. Dan daga miliyan 100 da wani abu ya da miliyan 100 da wani abu ne. To kaga wannan shine alhinin gwamnatin jihar Jigawa akan aikin da ya shafi talaka. Don haka aiki a nan ministry da sauran guraren da ya dace ana yi, mu ma anan muna yi, kuma a ko ina kana jin ɗuriyar mu.
Kwamishinan ruwa na jihar Jigawa kenan, Alhaji Ibrahim Garba Hannun Giwa. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin ƙarashen tattaunawar da wannan shiri ya yi da kwamishinan kan irin ayyukan da ake aiwatarwa a ma'aikatar ta ruwa ta jihar Jigawa. Yanzu kuma sai jawabin shugaban kwamitin katta kwana kan annobar corona, kana kwamishinan lafiya na jihar nan, Dr. Abba Umar Zakari, wanda ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kan waɗanda suka rage masu ɗauke da cutar corona a dukkanin faɗin jihar Jigawa. Dr. Abba Zakari ya ce yanzu haka mutane takwas ne suka rage a cibiyoyi uku da ake da su na killace masu ɗauke da wannan cuta ta corona a faɗin jihar nan.
Auzu billahi samiul alim, bismillahir rahmanir rahim. Mambobin wannan kwamiti na dakile wannan cuta ta task force, yan jarida maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A ci gaba da bayyana irin ci gaba da ayyuka da ake yi a kan wannan cuta ta COVID-19, a yau 17 ga watan Jun a 2020, muna farin cikin sanar da ku cewa an samu nasarori da dama. Alal misali, a tsakanin jiya da yau mun sallami mutane kusan 11 wanda suka samu sauƙi a isolation center ɗinmu. A yanzu nan kuma mutanen da suka rage a isolation center ɗinmu gaba ɗaya, isolation center ɗin guda uku, guda takwas ne. Akwai guda biyar a Fanisau, akwai guda biyu a infectious disease center, akwai kuma ƙwaya ɗaya a Rashin Shakono. Saboda haka muna ganin cewa wannan marasa lafiya za mu tattara su guri ɗaya a infectious disease center ɗinmu, kuma muna tunanin mu rufe center ɗinmu ta Fanisau zuwa wani lokaci. Kuma muna addu'a rufe wannan da za mu yi ba za mu sake samun dalilin da za mu sake a buɗe ita wannan center ba. Yanzu duka marasa lafiyar mu za mu dawo da su, za mu kawo su a wannan infectious disease center, saboda gaba ɗaya guda takwas ne. Bayan haka kuma abu da muka ƙudiri niyyar yi shine cewa saboda irin wannan nasara da ake samu, muna so ya kasance cewa kowace rana muna yin gwajin kusan mutum tsakanin 90 zuwa 100. Muna so ya kasance cewa a kowace local government, akalla ba a ƙasar ba, a kawo mana samfur koda guda biyar ne. Kuma wannan ba zai yiwu ba sai an shiga lungu da sakuna ana ta dudduba masu irin wannan lafiya, masu irin wannan rashin lafiya. To idan aka samu cewa muka yi sati 2 zuwa sati 3 babu, duk da wannan gwaje-gwaje da muke, to ta nan za mu san cewa eh, ƙwarai da gaske a wannan abun namu ya ɗore. To bayan haka, kamar yadda kuka sani, Birnin Kudu an samu marasa wannan lafiya da dama. Kuma abin da muke so mu yi ita a Birnin Kudu shine cewa muna nan muna tsari a bi gida-gida a bincika a gani ko akwai masu alamun wannan cuta. Idan akwai, a ɗauki samfuransu domin a duba. To kuma bayan to ita wannan santa ta Fanisau da nake zance, da izinin Allah ranar Litinin wajen 22 ga wata, idan dai ba abubuwa ne suka canja ba, ko a ce mun samu wayansu marasa lafiya da dama wanda suka fi ƙarfin wannan santa tamu ta Fanisau, da izinin Allah ranar Litinin 22 ga wata za mu rufe wannan santa ta wucin gadi. Muna kuma, kamar yadda na bayani baya, muna fatan cewa wani abu ba zai sake dawo mana da za a ce a sake buɗe wannan santa ba. To bayan haka kuma gwamnatin tarayya a ƙarƙashin NEMA ta turo wa jihar Jigawa a Motoci na hatsi kusan 150 suna nan kan hanya tafe, ba su ƙaraso ba amma suna nan kan hanya zuwa. Kuma umarni da shi mai girma gwamna ya bayar shine cewa wannan hatsi in an kawo shi a kai shi can mazaɓu a raba shi kamar yadda aka yi a rabon wannan masara. Bayan haka shi kuma kwamiti da aka naɗa na wanda ake kira palliative shi ma ya kammala aikinsa a dangane da rabon kayan abinci ga masu ƙananan ƙarfi, a musamman ma a gajiyayyu. A shi ma da izinin Allah za a ci gaba da wannan.
Duba ga ayyukan gwamna da yake Jigawa ta yi kyau. Sun zaga karkara, birni, sako da lunguna ake. Duk Jigawa ya san wannan, baki faɗi suke. A gaida Badaru jajirtacce mai tsara ayyuka.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
A ko'ina ka je a jihar nan an tsaga titina. An yi su an gama sababbi sako da lunguna. Waɗanda an ka fara a baya yau ga su an gama. Kafin shekarar gaba gwamna sai ya gaba matsi a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
A sahin wuta haske a Jigawa har cikin daga. Security farin haske har yau Jigawa war haka. Lokali gwamnan 27 har wasu ƙauyuka. Gwamna Badaru bai bar mu cikin duhu ba yau jihar mu Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
Iya fanni na lafiya gwamna a Jigawa godiya ama. Asibitan da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a basu maguna. Domin lafiyar yaran mu mukun cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
Mai sauraro, kada dai a manta shirin Aiki da Cikawa ke zuwa muku daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9, gida mai lamba 4 kan titin garin Gabas a cikin garin Hadeja a jihar Jigawa.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badaru ne gwamna.
Sun ce ɗan kasuwa ne kai baka sanya ake mulki ba, amma ka kure tunanin su mulkin kake ba su kushe ba.
Ɗaya daga cikin cikar dattakun shugaba shine ya ƙarasa ayyukan da ya tadda su domin ririta dukiyar al'umma. Aiko idan haka ne, mu a Jigawa mun yi dacen gwamnan da bai da zalama, wadda ke da burin talakawansa kada su yi nadama ta hanyar shimfiɗa musu ayyuka da dama. Na ji an ce manoma na son barka domin Badar ya samar musu taki.
Muna noma na cluster, wato muna tattara manoma a wuri ɗaya, sai mu ba su iri, mu ba su duk abin da suke nema na noman, kuma mu sa malamin gona ya kula da wannan wurin noman nasu domin su ma su samu noma mai inganci kamar haka domin amfanin ya karu.
Lungu da saƙon wannan jiha mai Talamis ya samar musu da ruwa abokin aiki. Da sannu a hankali dai ribar dimokuraɗiyya na biyo jama'ar Jigawa har cikin ɗaki. Saura da mai ku zo mu ba wa goyon baya wa gwamna Badaru mai abun mamaki.
Gwamna kan rubanya niyyar ka don mun ga irin halarcin ka. Ka zo da farar aƙida kai wacce mu muka yaba tsarin ka. Komai kai ba mu raina ba da mun yi daidai da zaɓin ka.
To mai sauraro, kamar kullum da wannan ne za mu gimtse tabarmar shirin sai a lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin gwamna Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da ta ɗauki nauyin kamuku shirin. Jagoran shirin kuma abokin aiki Zulkifil Abdallah Dagu, mai kula da shirin Abubakar Suleiman SD. Ni da na shirya na gabatar Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa ke addu'ar Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da kuma ƙaruwar arziki, amin.